السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، ‘yan uwa musulmi na Central Mosque, babban masallacin Juma'a na garin Kafin Hausa, Kafin Hausa Local Government, Jigawa State, Nigeria, da sauran 'yan uwa musulmi, tun daga mai girma hakimin Kafin Hausa da ke nan tare da mu, Alhaji Aliyu Usman, da Chief Imam Ustaz Imam Abdulwahab Hassan, 'yan uwana almajirai, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, yau ne 19, eh? Yau ne 19 ga watan Jimada Ula, hijira shekara 1424, ya yi daidai da 18 ko? Ya yi daidai da 18 ga watan 7 ko? Miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, shekara ta 2003, kalanda 'yan albashi masu jiran wata ya ƙare su kwashi kuɗi. A 'yan uwa, gashi Bahaushe ya ce albarka ɗan kaza ƙadangare ya samu ruwan kasko. Wani dalili shi yasa ba mu yi tafiya ba a yau Mina. Allah ya juya karatun nan Mina sai ya bar shi nan Kafin Hausa. Da fatan Allah ya sanya ma karatun da za mu yi albarka. Sunan kasa ɗinmu na yau, da yake ga ubanmu zaune, hakimin Kafin Hausa, kenan kamata ya kasa ɗin ya shahe shi. Sarki ya dube ni. Wato zuma tana da zaƙi, amma sai dai ne harbi. Shi ne sunan kasa ɗin. Zuma na da zaƙi amma harbi. Shi ɗai an matsalar zuma. Allah kai mana jagora. Wata rana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin gazwatul Handak, wani yaƙi wanda suka yi dabarar kafa manyan ramuka don su samu sauƙin tafiyar da yaƙinsu. Wallahi an wahala a wannan rana, ba wai Sahabbai ba, har da manzon Allah ya wahala. An ji jiki, an ji yunwa, an wahala. Saboda tsananin yunwa sai sahabbai sun ɗaura dutse, mutum ya wani 'yan sarka da dutse ya ɗora gaban shi saboda ya samu sport, samu ɗan ƙarfin jiki kada ya faɗi saboda yunwa. Ana cikin wannan wahala sai ma'aiki ya ce a bashi diga, sai aka bashi diga wadda ake tonon rami da ita. Ya ɗaga digan a sama, sai sara sai bisa wani dutse, sai wuta ta yi barci sama, sai ya yi murmushi ya ce mun yi kusan mu ci Farisa da Rum. Kawai sai munafukai suka kama, in ban da dai Muhammadu da yana baka kada gizo ba ka ɗauka koki ga ƙurai aka karya su, ina mu ina Farisa da Rum, world super powers na wannan zamani masu tsananin ƙarfi na yaƙi, ina muka iya musu da yaƙi? Sai suka koma gefe suna sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ji gama Annabi da ayoyi guda biyu, Ali Imran, cewa ma'aikin Allah ka karanta waɗannan ayoyi, da ƙarfin Allah lalle za ku ci Farisa da Rum, ba ma sai kun yaƙi ba, da karanta ayoyin nan guda biyu. Qulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah ya ce ma ma'aiki alaihi salatu wassalam ka karanta wannan aya. Allahumma ya Allah, malikal mulk, Allah kai an mamallakin mulki. Wannan aya ba tana nufin Allah na da mulki ba, abin ya fi ƙarfin haka ɗin. Abin da aya ta nufi, mulki ma cikin bayan Allah ne, shi ma ikon to bauta yake wa Allah. Tu'til mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah kai kake zare mulki daga hannun wanda ka ga dama. Wani a ɗebi rayuwansa ko ne tsananin jin daɗin mulki ya wuce kabari ya ba mulki wani ya hau. Wani ma da rayuwa ta Allah ya yi stofin na ikon a tsige shi ya zauna haka nan. Wato izu man tasha, Allah kana ɗaukaka daraja wanda ka ga dama. Wato zillu man tasha, Allah kana ƙasƙanta wanda ka ga dama. In Allah ya ɗaukaka ka ba dole sai kana ɗan sarki ba. Dare guda in Allah na son ka ji daɗi dole ka ji daɗi. Dare guda in Allah na son ka wulaƙanta sai ka wulaƙanta. Kowa ɗaure maka gindi in ba Allah ba, wallahi aikin banza ne. In Allah na son ka darajantu sai ka samu daraja. In Allah na son ka tozarta sai ka tozarta. Wato izu man tasha'u, Allah kana ɗaukaka wanda ka ga dama. Wato zillu man tasha, ka kaskantar da wanda ka so. Biya duk alkhair, duk alheri gaba ɗaya ya Ubangiji yana hannunka. Kai kake sarrafawa irin yadda kake so ya Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai mai iko ne akan komai. Ka ba mu ikon cin Farisa da Rum ba sai mun yaƙi ba. Kamar da muke roƙon Allah shi juya gwamnatin Amerika ta komo gwamnatin musulmi. Fawa ɗin da ke ga su George Bush Allah ya karɓe ta ya miƙa ma musulmi, ya zama musulunci shi ke da fawa a duniya. Aya ta biyu sai ce
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Wannan duka cikon addu'a ne.
Wannan duka cikon addu'a ne. Tulijul a cikin yini, wa tulijul nahara fil laili, kuma kai kake shigar da yini a cikin dare. Wani lokaci sai ka ga dare ya fi yini tsawo, wani lokaci sai ka ga yini kuma ya fi dare tsawo. Kaga kamar yanzu in ka diba, wani ya fi yawa yanzu? Rana ya fi yawa ko? Amma in ɗari ya zo ba, dare ya fi yawa. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Mai wa tukhrijul hayya min al mayyit, Allah kai kake fidda rayayye daga matacce, ka kuma fitar da matacce daga rayayye. Da masu tafsiri ke cewa in Allah ya ga dama sai ka ga kafiri sai ya aiki musulmi, ko kuma musulmi, Allah ya kiyaye, sai ya aiki kafiri. In ana da sai ta ai baba ne kaza ne ma a cikin addini, amma shi gashi mishan. Kamar yadda kwai matacce ne, amma jikin shi sai kaga an samu tsako. Kuma aya tana nufin mai jahili da bai san komai ba yana iya aihuwar babban malami. Ga baba ne bai san komai ba, amma shi gashi ya shahara a wurin karatu. Kuma yana yiwa uban bai gane addini ba, sai ɗan ya gane addini. Yana yiwa ɗan ya gane addini, uba bai gane ba. Yana yiwa uba ya gane, ɗa bai gane ba. Ba abin da ba a gani ba a tarihin duniya. Annabi Nuhu, kun ga ɗa ne kafiri ne. Annabi Nuhu kuma annabin Allah ne. Annabi Nuhu mata ta yi mushrika ce, kuma Annabi Nuhu annabin Allah ne. Annabi Lut annabin Allah, mata ta yi kafira Allah. Annabi Ibrahim annabin Allah, mahaifinsa ba musulmi ba. Duk abin da Allah ya ga dama yana sarrafa don ya gwada maka ikonsa. Ashe mulki wani abu ne mai daraja, mai muhimmanci idan Allah ya baka. In Allah ya baka ilimi, ya baka makulin aljanna. In Allah ya baka mulki, ya baka makulin aljanna. In Allah ya baka dukiya, ya baka makulin aljanna. Sai dai in ka bari abin ya sonce daga hannunka saboda rashin ɗabbaka abin da ya dace da kai. Shi yasa Allah ya ba mutum huɗu mulkin duniya, amma biyu musulmai, biyu ɗin nan kafirai ne. Biyu musulmai, Allah ya ba sarki Annabi Suleiman, Allah ya ba shi mulki. Allah ya ba sarki Zulkarnain Askandar, Allah ya ba shi mulki. Wa'in ga musulmai ne. Amma biyu ɗin nan manyan makiya Allah ne, amma duk da haka Allah ya ba su mulkin gabas da yamma, kudu da arewa. Akwai Bukta Nasar, akwai Lamaruzu. Kaga duk mulkin Fir'auna iko ne bai kai na Bukta Nasar ba, kuma mulki ne bai kai na Lamaruzu ba. Amma kafircin Fir'auna, innahu kana aliyan minal musrifin, mulki ne ya kai boda ta kafirci gaba ɗaya. Duk abin da ba a so a gaya ma Allah, Fir'auna ya gaya wa Allah. To bari mu ɗauki darasi akan sarki Zulkarnain, wanda yana so ya karantar da hakimin Kafin Hausa da ‘yan uwanka masu mulki cewa in Allah ya ba mutum shugabancin jama'a, Allah ya baka jan aiki. Akwai bukatu iri-iri da Allah ya ɗora ma, kamar yadda Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowannen ku makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye shi akan kiyo da Allah ya bashi. Da farawan darasin Suratul Kahfi sai
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Allah ya ce wa yas'alunaka an zil qarnayn. Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka mutanen nan sun zo suna maka tambaya game da sarki Zulkarnaini, ka ba su labari yaya yi ikonsa, wani irin mutum ne, ni an sana'a tai, ni an matsaya tai. Muna so Annabi ka ba mu labari don mu san yadda yake. Muna jin ana faɗin Zulkarnaini, amma ba mu san me an matsayin shi ba. Ko ka ce da su sa'atlu alaikum minhu zikra, inda kuka saurara zan.
labarin Zulkarnaini cikakke, ya gaya muku kowaye shi da irin aikinsa, da irin sana'ansa, da irin ɗabi'ansa, da irin ni'ima da baiwa da Allah ya bashi. Ya yake shi?
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Sai Allah ya ce shi dai Zulkarnaini ɗin nan sana'ar shi shugabancin al'umma. Inna makkanna lahu fil ard, mun ba Zulkarnaini mulki a cikin ƙasa. Allah ya ba shi ikon jama'a. Mulkin nan da Allah ya ba shi ya ƙara mai da wata kyauta don ya ji sauƙin rangadin ungunansa, ya ji sauƙin rangadin garuruwan da ya mallaka waɗanda a ƙarƙashinsa. Don haka wa atainahu min kulli shay'in sababa, duk wani dalili da zai sa Zulkarnaini ya cimma biyan buƙatar shi ga abin da yake so, to Allah ya ba shi, ya hore masa. Allah ya ba shi mu'jiza. In yana so mulki ne ya sarrafa shi ya ji daɗi nau'i kaza, Allah ya ba shi. Allah ya taimake shi, ya yi dan masa, ya amince mai. Duk inda ya kudurta a zuciyarsa, to Allah zai sauƙaƙe mai yadda zai sadu da wannan burin da yake so. Sai kuma ya ce ne?
فأتبع سببا.
Toron nan kawai sai gashi la'asar ta yi. Ana la'asar, wasu na cewa irin kamar ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6, rana ta fara sanyi, ta yi ja. Kawai sai ya fito ƙofar gidan shi, sai ne sai ya kalli rana, sai ga rana za ta faɗi, ana batu magariba. Kawai sai ya ce, a amma dai ya kamata in je in ga ina rana ga take boyewa. Gashi sai mu zauna da rana sai ta ɓace, wai ina ne take shiga? Ya kamata in je in gani. Haka dai sai ji a zuciya tai yana son ya je, kuma sai ya kama hanya. Sai Allah ya sauƙaƙe mai hanya, ya sauƙaƙe mai dalili, ya sauƙaƙe mai wahalan tafiya, yadda zai iya saduwa inda rana ya ga inda take ɓoyewa. Kamar misali, Zulkarnai ne da safe in yana so ya je Makka ya yi umara, kafin ƙarfe 12 na rana ya dawo, ko da nan kafin Hausa ne, babu jirgin sama ba ko ne, ƙarfe 7 na safe sai ya je Makka ya yi ɗawafi, ya je safa da Marwa, ya ƙare ya aski, ya gama umaransa, sai ya dawo, sai a yi azahar kafin Hausa da shi. Dama ba abin da ke sauƙi sai abin da Allah ya sauƙaƙa, ba abin da ke tsauri sai in Allah bai sauƙaƙa shi ba. Sai sa gaban ka gaɗi in za ka dogara ga Allah, sake jikinka dogara ga Allah. Abin da kwakwalwanka bai baka na Allah na baka, sai ya baka ninki ga wannan. Fa'ati ba a sababa, sai gashi nan ya riƙa hanya, dalilin da zai sadar da shi inda rana take ɓoyewa. Ina ya je da yana tafiyan nan, har ina ya kai?
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة، وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Jama'a, kun ba kuma gashi yanzu kuma yana tafiya ko mai girma na tafiya, hatta idza balaga maghariba shams, har sai da ya kai inda rana take shigewa ta ɓoye, sai mu bar ganin ta, sai gari yayi duk. Da ya zo kusa ga wurin sai ya tsaye, sai ya kama kallonta, sai ga tana da wani irin girma. An ce rana na da girma sai ka tsaga ta miliyan 93, kashi ɗaya ne girman duniya zai iya ɗauka. Miliyan ɗaya ɗaya har 93 za ka tsaga rana, sannan kashi ɗaya ne ya girman duniyar. Da za a ce rana ta faɗo ƙasa, ba ta faɗuwa don babu inda ke iya ɗaukar. To da ya je waje da sai iske rana ta garubu tana ɓoyewa ne, tana shigewa fi aini hami'ati, cikin wasu irin ruwan laka.
Ruwa ne baƙaƙe ga sunan, ruwa ne ga sunan iyakai ido ne, ba ruwan da aka iya sha ba, ba ruwan da aka iya wanka ba, ba a alwala da su, sun kiɗe sun yi baƙi. Ciki ne sai ga kan rana tana sujada za ta shige ciki. To idan rana sai ka tsaga ta miliyan 93 kashi ɗaya duniya ke ɗauka, to ruwan da ke ɗauke ranar dun gaba ɗaya, to ne suko ne ka auna da hekta nawa kenan? Kenan suko ni a faɗin taukin ne yawan wannan wurin, Allah kaɗai ya sani. Amma dai sai ga rana tana shigewa ciki a hankali, tana shiga magariba na yi, tana shiga duhu yana fara shiga, tana shiga duhu yana fara shiga. Nan talakawa kuma ga su nan ko'ina. Sai ya kama kallon su bai yi magana ba. Ga rana nan, ga laka nan, ga wasu mutane nan. Yana tsaye wurin sai ji Allah ya kira shi daga sama. Kulna sai muka ce ya Zulƙarnain, ya kai sarki Askandar, Allah ya baka izini ga wayannan talakawa, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Allah ya yarda ma ko ka yi musu azaba gaba ɗaya irin wadda kake so, ko kuma ka yi abu mai kyau a kansu. Kaga wannan ashe in Allah ya baka iko rangadin nan da kuke zuwa ashe shari'a ne, har dai in an yi sa'a da kuka je rangadi ba ku yi zalunci ba. Ku zagaya ku dibi halin da talakawan ku suke ciki, ku taimaka inda kuke iyawa, yana ɗaya daga cikin mulkin. An ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban jama'a mai musu aiki. Sayyidina Umar wata rana radiyallahu anhu tsakiyar dare sai ya tashi sai ya kama zagayen gari, yana zagayawa cikin gari unguwa unguwa, kwararo kwararo. Cikin sa'a sai ya je wani gida, sai ya hangi wata tsohuwa tana girkin abinci tsakiyar dare, kamar a ce ƙarfe 3 na dare. Kowa ya yi bacci amma ga wannan tana da abinci. Sayyidina Umar sai ya shiga gidan, sai ya mata sallama ta karɓa. Ya ce ke boya Allah, ke ne kike yi nan? Kowa ya yi kwana, ke ne kike da kuwa da Allah? Sai ta ɗage marhin tukunya abinci, ta ɗaga marhin, sai ta ce ya rega ya gani. Ko da Sayyidina Umar ya rega, sai ta ai dutse ne. Ta ce eh dutse ne. Ka san dalilin da yasa nake da ruwan dutsen nan? Ita ba ta san shi ba ne. Ta ce ka ga yara nan kwakwance marayu ne, yau na da duk inda nake samun abin da za su ci Allah bai bani ba. Shi yasa da suka zo suka kwanta suka yi bacci, sai na aza tukunya ɗin nan, sai na sa dutse, ina da uwa wuta rigiri. In suka farka da bacci sai in ce musu ku kwanta saura kaɗan. Ni ina nufin saura kaɗan safiya ta waye in je in nemo abin da zan ba su. Su ko sun ɗauki ma'anar magana ta saura kaɗan ya nuna sai su kwanta. Shi kenan sai ya ce to sai an jima. Da ya kama hanya zai fita, an ce yana tafiya jikin shi babu ƙarfi kamar zai faɗi saboda tausayi da sanin cewa yana cikin haɗari. Yana shugabancin jama'a, jama'a suna cikin wahala. Kuma an ce kowane mai mulki ranar tashin alkiyama zai tashi tare da kata sarƙa daga wuya ne da hannuwa ne ta yi mai ƙuƙumi har ga ƙafafunsa. Allah zai kira shi a nan hilin alkiyama, Allah ya yi masa tambaya, mulkin da na baka wace hanya ka bi da wannan mulki? Haka za a wa hakimi, haka za a wa sarki, haka za a wa uban ƙasa, haka za a wa ciyaman, haka za a wa kansula, haka za a wa gamna, Haka za a wa commissioners, haka za a wa DG DG, haka za a wa minister, haka za a wa president, haka za a yi ma sojoji, haka za a yi ma 'yan sanda, haka za a yi ma manyan custom, haka za a yi ma migration. Duk mai shugabancin jama'a cikinsu zai tashi a lahira da kaca sarka daga sama har ƙasa duka ta ciccine shi kamar amurba. In Allah ya fara mai tambayoyi yana ba da amsa, alhali shi Allah wa huwa a'lamu bihim, ya yi su sanin wainar da an ka toyo a duniya. Amma duk da haka Allah zai musu tambaya don yi ji kaka kuka yi da mulki, ya kuka yi da addini, ina maganar shari'a, ya kuka yi da masallatai, ya kuka yi da makarantu, ya kuka yi da makabartu, ya kuka yi da marayu. Hatta mahaukaci mai tafiya cikin daji tsirara sai an tambayi gwamna kaka kai ka bashi tsirara yake tafiya. Shugabanci da mutane ke ta nema yana da kyau, amma akwai haɗari ranar tashin alkiya. Talakawa musulmi za su shiga aljanna shekara 40 kafin talakawan masu mulki da mawadata su zo. Kafin amin musulmin masu mulki da musulmi mawadata, sai talakawa sun riga su aljanna shekara 40, saboda suna can ana ce musu tambayoyi suna ba da amsa in akwai amsa. Don haka yasa Sayyidina Umar ya kai gida da ket da zuwa sai je sai ɗauko jika da gari na gaƙe buhu gaba ɗaya, sai ya ɗauko ga kai. Kun san muƙami ne tun a duniya ɗan aljanna ne. Na biyu, surukin manzon Allah ne, ɗiya ciki ne har manzon Allah ke aure. Na uku, shine khalifar manzon Allah na biyu. Na huɗu, tare da shi an ka Badar. Su ko waɗanda sun ka je Badar, annabi na kira su wa ya ahlal Badar i'malu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum. Ya ku waɗanda aka yi yaƙin Badar da ku, ku aikata duk abin da kuka so, Ubangiji ya ba ku garantin aljanna, ya gafarta muku duk gaba ɗaya. Sayyidina Umar na cikin su. Mutum 1,400 da sun kai ma manzon Allah mubayi'a ƙarƙashin wata itaciya, Allah ya ce duk yan aljanna ne gaba ɗaya, Sayyidina Umar na cikin su. Aya 18 a cikin Qur'ani ta sauka ga manzon Allah sanadiyar shawarar Sayyidina Umar. Amma gashi yana kukan halaka sai saboda yana shugabancin jama'a, ga wata marainiya ɗaya cikin masiba, bai yi wani abin a zo a gani don kulawa da ita ba, sai ya ɗauko gari da kansa ga kai. Masu ruwaya sun ce akwai ma wani bako, wasu sun ce cikin yan uwansa ne, wasu sun ce cikin zuri'ansa, wasu sun ce ƴaƴansa, wasu sun ce bako yi, wasu sun ce almajiran da yake karantarwa. Sai wani ya gani cikin dare ya ɗauko buhu da gari, sai ya tare shi ya amsa, sai ce me? Sai ce ka bari ɗauka maka muje. Sai ce a in ka ɗauke mini duniya ka ɗauke mini lahira ne a gaban Allah. Sai ta sama gidan boyar Allah. Da zuwa sai ce ta kuma ta ci gaba da abin da take. Sai ce ta jaye, sai ta jaye. Sai ya buɗe tukunyan nan, sai ya ɗebe duwatsun nan, sai ya kwaɓa gari da hannun, ya yi talgin abinci ya kaɗa da kansa. Kafin an jima ya yi abinci ya ƙare. Ya zuba ga kwanna, sai ce to ta tada su in abincin ya huce sai su ci. Ya sha zafi, ya sha hayaki cikin dare, kuma sarkin musulmi na duniya gaba ɗaya. Da ya wannan ya ƙare ya ɗaga, sai ta ce na gode ka yi mini sarkin musulmin ga yana san shi na iko ne, bai san halin da muke ciki ba. Ba ta san shi ne ba. Wasu ce ma sai daga baya ta ji labarin shi ne ya zo ya aikin da kansa. Saboda haka in Allah ya ba ku mulki, ya ba ku jan aiki. Kun ga wa'azin nan ba mu ya kamata mu yi shi ba, ko ya kamata ku yi, aikin ku ne.
In ba ku yi karatun da za ku yi ba, ku je ku nemo masu wa'azi su zo su. Ku ne ke da haƙƙi ku ilmantar da mutane, ku ke da haƙƙi ku sa doka a gari in ana ayyukan da asha irin zinace-zinace, yan mata na lalacewa, ana tallace-tallace, ana ayyukan da ba su da kyau, ku yi magana. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman, wa laysa wara'a dhalika mithqalu habatin min khardalin min al-iman. Ba ma mai iko kawai ba, annabi ya ce duk musulmi mai hankali in ya ga ana abin da shari'a ba ta so, ya sa hannu ne ya hana. Ba mai iya sa hannu ya hana sai masu iko, don su ke sa doka a bita kuma tilas. In ba ka iya sa hannu ka hana saboda baka da iko, ka hana da baki, ka yi wa'azi, ka ce wannan bai da kyau. In ba ka iya maganar ka bai da amfani gare su, ka yi bakin ciki ana sabon Allah baka da iko hanawa. Har in ana sabon Allah kuma kana dariya, annabi ya ce imani na ƙwaya azzarra baka da. Kana kallo ana sabon Allah kuma ranka bai ɓaci ba, baka iya magana kuma rai bai ɓaci ba, ina imaninka, ina musuluncinka? Wato baka damu ba awa Allah laifi ko? Da tsohonka ne ake zagi kana zaune kana dariya, mutanen garin ku za su ga mutuncinka? Yaya ake cin mutuncin addinin Allah kana kallo ba ka iya magana, wai har da kyalkyatar dariya ma. Shine Allah ya ce masa ko ka yi musu azaba kai Zulkarnaini, ko kuma ka riƙi hanya mai kyau a kansu. Me ya ce shi?
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Kana sai ce to mun ji magana mun yadda. Yace amma sai shi gwada adalci, sai ce amma man zalama, wanda duk yayi zalunci daga cikin su, za mu bincike su garin mu gani, za mu bi su gida gida mu ga wanda aka kafiri, mu ga wanda bai addini. In muka samu wanda bai addini fa sawfa nu'azzibuhu, ba za mu tsale shi ba, za mu yake shi, mu kashe shi. Summa yuraddu ila rabbi, bayan mun yi mai hukuncin kisa ya sake koma ma ubangijin shi, fa yu'azzibuhu, ya azabtar da shi azaban nukura, azaba abin kyama. Wannan ya nuna da zarar wanda a kafiri ya mutu, da mutuwa ce da shiga wuta duk lokaci guda ne. Kaga yanzu yaƙin nan da ake tsakanin Palestine da Israel, su Palestinawa duk wanda an ka kashe cikin su musulmi, Ubangiji ke da haƙƙi ya yafe mai ko shi mai hukunci gwargwadon laifin shi, amma sai an bincike shi an yi mai tambayoyi. Amma su cikin Isra'ila da zaran mutum ya mutu, yana mutuwa yana shigewa jahannama. Shi yasa kaga ai kahirai ba su burin mutuwa, saboda su kansu suna da matsaniyar lahira ba za ta yi musu kyawu ba. Musulmi shi a tsakanin tsoro da ƙauna, kana jin tsoro kana kwaɗayi, kila a yafe min, kila a yi min azaba. Shine Allah ce wa abinan wa kanu yad'unana ragaban wa rahaba. Annabawan Allah da salihai sun zama suna bauta ma Allah tsakanin ƙauna da tsoro. In suka yi wani abu su ɗauka Allah sai ya yi mana. Wata rana kuma in sun ji ana faɗin wani abu sai su ji anya ko muna samun rahama. To kullum haka ake so. Don in ka kwanta cewa ai kai aljanna kawai, to ƙarshe har da haramun baka ɗauka ce laifi. In kuma ka ɗauka wuta kawai zaka, to ba za ka iya tsare doka Allah ba, don ka riga ka sallace, ka zama discouraged, ba ka da ƙarfin gwiwa. Sai ce ne?
ثم أتبع سببا.
Aw imma an fa sawfa nu'azzibuhu azaban nukra, za mu yi mai azaba, azaba a din kyama. Sai faifan ya tsaya daga nan, sai dai gashi ya dawo fada, zuwa ma isha'i ya dawo gida. Gobe da safe kuma ya hito sai ga rana tana fitowa. A zuciyarsa sai ga bari je ga ina take fitowa kuma.
Allah rama ga sai ya
حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Sai Allah ya ce gashi nan yana tafiya, thumma atba'a sababa, sannan ya bi irin hanya da yake so ta dalili, gashi nan kuma inda rana ke fitowa can zai ci. Hatta idza balaga matsali ashar, har sai da ya kai inda rana ke fitowa. Yana zuwa inda rana ke fitowa, abin sai ya bashi mamaki, abin ba irin wanda ya gani a magarib ba. Wajadaha, sai iske rana ɗin nan ta tulu'u ala qaumin, sai ga wasu mutane suke kusa da rana, ga sunan birgit. Ya tsaya daga nesa, sai ya ga mutane nan kala kala, ga su wasu mutane abin mamaki. Da rana ga ta fito sai ta daki jikinsu, sannan ta yi sama. Ta tulu'u ala qaumi, tana fitowa sai ga jikin mutanen. Allah ya ce lam naj'al lahum min duniha sitira, babu wata gina da ta kare su da rana, babu wani kyalle, babu wani zane, kuma mutane ne irin. Sai dai masu ruwaya sun ce idan rana tana fitowa sai su sheƙa, akwai wata ƴan ƙofa irin inda dabbobi ke shigewa suna koya macizai, sai su shige ciki, sai su danna kansu, sai su laɓe. Sai rana ta yi sama, zafinta ya watse wa duniya, don in suna tsaye wurin tana fitowa zafinta na iya narke su, sai su shiga cikin ɗan wannan ƙofa sai su laɓe. In rana ta yi sama ta watse sai su fito. To menene abincinsu? Idan sun fito suka yi kitibis da akwai dabbar da ta fito lokacin nan ta daji, to rana ɗin ta buge su, zafin rana ya buge dabba ɗin har ta gasu kamar an soya, sai su ɗauka sai su ci shi a abincinsu. Amma dube ko Allah kullum ku ɗaya ko menene na ku ɗaya, amma Allah ji inda ya kawo ku noma wannan, ku ci wannan, ku sa wannan sutura, ku yi ƙwango, ku yi aure, ku yi gaye, ku ji daɗi. In rana zai fitowa ba ku da tashin hankali, in rana zai faɗuwa ba ku da tashin hankali. Har da shiga motoci, su ba su da mashin, ba su da keke, ba su da mota, ba jirgin sama, bai samu ba. Wani aihuwa yake nema Allah ya bashi, a karɓe duk arziki ne a bashi aihuwa, Allah bai bashi ba. Dole ne mutum ya gode ma ni'ima da Allah ya masa. Shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد.
Shine Allah ya ce la in shakartum, wallahi in kuka yi ma Allah godiya, la azidannakum, Allah ya rantsuwa da zati ne sai ya ƙara muku. Wala in kafartum, in Allah ya maka ni'ima ya yi ma kyauta, ka butulce, baka gode ba, ka dinga ayyukan da Allah bai so. Allah ya baka kuɗi, kai a clerk ɗin local government, ko don kana councilor, ko don kana chairman, ko don kana gwamna, ko kana commissioner, ko kana DG, ko kana minister, ko kana shugaban ƙasa, ko kana vice president, ko kana deputy governor. Allah ya baka ni'ima, kuɗi na shigo ka, jama'a na girmama ka, shikenan sai hankalinka sai ya gushe. Duk inda ake taron makiɗa kai ke sponsor, duk inda ake kiɗe-kiɗe, ake tata, ake karta, ake holewa, daɗa nan wurin kai ne gwanin iyawa. Ni'imar da Allah ya baka daɗa canza ka ɓata lokacinka. Baka gina masallaci ba, baka gina makaranta ba, baka kai mutum nawa baka kai aikin haji, oho. Marayu nawa kake ciyarwa, oho. Musakai nawa ka ɗauke ma wahala, mutum nawa ka kai asibiti suka samu lafiya cikin arzikin da Allah ya baka, oho. Kai dai ga kanan duniya kawai, kamar da ɗaya da duniya ba a taɓa yin mai mulki sai kai, kamar da ɗaya da duniya baka ga ayoyi iri-iri na waɗanda sun ka wuce na misalai kala-kala. Kai ga kanan saboda baka da rabo ka kafe ma Allah godiya. Ka je ka yi kyakkyawan aiki, yanzu kuma ga irin aikin da kake. Amma dalilin ka ka samu mukami, dalilin ka ka samu kuɗi, dalilin ka kuke da iko, dalilin ka kana cikin dangi, kana da dangi, kana da jama'a. To ranar shiga kabari kuma ranar akwai matsala. Shi yasa wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazalik, yanda ka ga wanga sarki Zulkarnaini ya yi tafiya har inda har ka mutu ba ka iya zuwa can, ba kuma mai ikon da ka iya zuwa can a nan a yanzu. Kana iya ganin sarki Zulkarnaini ka ɗauka wata waibuwa ta, ka ɗauka ƙoƙari ne na, ka ɗauka hikima shi ce. Allah ya ce a wa qad ahabna bima ladayhi khubara. Mu in ji Allah mun san abin da ma a can gaba inda bai iya zuwa ma shi Zulkarnaini ba nan ya tsaya ba, to can ma bayan rana Allah ya san abin da a can. Ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ubangiji shi ke da haƙiƙanin iko, shi ke da haƙiƙanin ilimi, shi ke da haƙiƙanin masaniyar abin da yake faruwa. To daga nan ziyarar Zulkarnaini ta tsaya ta ɓangaren mafita rana, sai ya dawo gida. Bayan ya dawo gida rannan kuma kasa mai mulki sai ce kai, bari in je kuma ɓangaren abin da ɓangaren arewa ta yamma, in je in ga kuma me suke yi su kuma a can har iyakar duniya.
ثم أتبع سببا.
Gashi kuma ya dawo gida, wannan kuma bari ya fuskanci ɓangaren arewa. Wasu na cewa a'a kudu ne maso yamma, wasu na cewa arewa ne maso yamma, wasu na cewa arewa maso gabas. Amma dai sai can ma ya tafi ya ga iyakar inda zai gani. Ana rama ga yana tafiya har ya kai ina.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Ashe kun ga duniya din da gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina akwai mutane. Allah ya aje kayansa. Wani mai magana ce Allah ba inda bai aje kayan shi ba. Kuma da ya kama hanya kuma yana ta tafiya hatta idza balaga baina saddain, har sai da ya kai wani wuri sai ga ashe an gine duniya, dutse ne nan ya zo ya yi wata irin katanga, nan dutse ya yi katanga, dutse nan ya yi tsawo iyakar idonka a sama, ya yi tsawo a nan iyakar idonka a sama. Amma tsakanin dutse da dutse sai ya bar godabe kamar inda tirela take bi ta wuce, abu kamar samfurin ɗan adam. Yana zuwa wurin kuma
وجد من دونهما
wajada sai iske min dunihima, kafin ya kai inda duwatsun nan hauma, kuma sai sake iske wasu mutane wurin. Allah ya ce amma su wa'in ga mutane da ya iske la yakaduna yafqahuna qawla, ba su fahimtar yaren sarkin nan, kuma ba su gane magana. Ko ya suke magana oho, wasu na cewa maganar kurame suke, wasu na cewa kafinta an ka nemo ya zo saboda ya magana tsakanin su, in sun waɗi sarki ya jiya, in sarki ya faɗi su jiya. Da zuwa ne me suka gaya mai? Ya Zulkarnaini, ban kai da sanu da zuwa, ga mu muna da complaint, we want to lay you a complaint, ga mu da wani koke da muka zo da shi a wurin. Kaga tsakanin dutsen ga da dutsen nan wata halitta ke can bangon duniya can baya, ana kiransu Yajuju da Majuju. Wa'annan kabila guda biyu yufsiduna fil ard, da sun shigo cikin mu sai su bari sai damina ta yi, an yi mana ruwa, mun tani kayan gona da amfani da dabbobinmu da komai, kawai sai su waɗo duk su ɓata abincinmu su cinye gaba ɗaya. Mutum guda cikin su sai ya canye buhun tsaba buhu 1000 amma bai ƙoshi ba. Yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Bayan ɓanna ba abin da suke ba su gyara ko ɗaya, halitta ce ba mu san irin ta ba. Fa hal naj'alu laka
فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Sai suka roƙi sarki suka ce ranka ya daɗe, fa hal naj'alu laka haraja, ka yadda mu yi tsada da kai, mu yi jinga da kai, mu biya ka, ala an taj'al bainana wa bainahum sadda, ka yi wata katanga mai ƙarfi da za ta shiga tsakaninmu da su, su daina shigo mana cikin gari suna mana ɓanna, ka yadda mu yi jinga da kai mu biya ka.
Ya bayar.
قال ما مكني فيه ربي خير.
Kala sai sarki ce, a'a, a'a, me zan yi da abin talakawa? Ma makanni fihi rabbi hayr, abinda Ubangiji na ya bani ya fi. Allah ya yi ni musulmi, ya bani shugabancin jama'a, ya hore mini komai nake so in samu, me zan yi da abu? Allah jama'a, ku dibi wannan aya, ku dibi maganar sarkin nan, ku dibi mulkin Sayyidina Umar. Jama'a, ku dibi gwamnatin Najeriya. Yanzu maganar nan da nake yi da ku, ya kai wata nawa duk talaka ko mai hali in ya shiga cikin mota, duk garin da za kana sai ka ba da Murtala ɗaya, ₦20. Wai gwamnatin Najeriya ke da ƙwallo, saboda ka take neman gudunmuwa ga talakawan Najeriya. Ina arzikinmu na mai, ina koko, ina rabas, ina duk dukiyar gwamnati, ina aka yi da ita? Mutum guda ka ga ya sace kuɗi naira miliyan 500 shi kaɗai. Amma wai ga talakawa ne aka dawo ana karɓar Murtala Murtala. In ka shiga mota ka biya, Kano za ka je Kaduna, sai ka an ƙara ma ₦20 ka biya, ɗau'an wa karha, ko kana so ko ba ka so. Wai ƙwallo za a yi Najeriya. Talakawa suka yi ta Allah ya isa. Ba su san masu mulki ba su san haɗarin Allah ya isa da talaka ba. To sai gashi Allah ya isa, ko ba da Murtala dole sai ce bai yaƙe ba. Sai gashi an yi ƙwallo ɗin tsakanin Najeriya da Brazil, an yi ma Najeriya ci uku, 1 2 3. Kuma ranar alkiyama ga hisabi. Ka ji arzikin da muke da shi. Duk duniya gaba ɗaya mu an na takwas ga yawan arzikin mai ga duniya duk gaba ɗaya. Ina mu da ƙwallo? Mu yan ƙwallo ne? Duk ƙwallon da ake mun damu. Amma ana asa Murtala Murtala ga bayan Allah, wai ƙwallo da yi. To gashi ma an ƙare ƙwallon, ba a daina karɓar kuɗin ba. Kaga wasu hanya ta buɗu gare su kuma yanzu. To ina mulki? Ba mu cikin kwanciyar hankali, babu fetur isasshe, ga fetur ɗin amma an ƙyale wasu tsagerarru suna diverting ɗinsa, su dai su yi arziki, su dai su yi arziki. Sai ka gama tara arzikin ka, ka mutu, ka tai lahira, Allah ya maka hisabi, abinda ka bari iya su yi ta bataka da abinsu. Wannan aya ta sa na tuna kuna ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a yi ma wa'azi, ku ji tsoron Allah. 'Yan kasuwar ku na nan Kafin Hausa, wato suna ta tsada fetur, abin ya wuce hankali, a dai tara dukiya. Wala tansawul fadla bainakum. Musulmai ne, in ma akwai Allah ciki musulmai ne, akwai musulmai kuma akwai yan uwa, akwai masu tafiya addini, akwai masu tafiya kasuwanci, akwai masu tafiya sadar da zumunta, akwai masu tafiya zuwa asibiti, akwai masu tafiya don gaida marayu. Cikin matafiyan nan akwai marayu. Ka sauƙaƙa kasuwancin ka, sai Allah ya sauƙaƙa ma. Ai albarka tana wurin Allah, arziki duka yana wurin Allah. Sai in Allah ya so ka yi arziki, za ka yi arziki. Saboda ka sai Zulkarnaini ne sai ce musu, a ma makanni fihi rabbi khair, abinda Ubangiji na ya mallaka mani ya fi, ya wadatar, amma akwai abin da ke so ku yi yanzu.
فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Wani ne abin da nake so ku taimaka mani da kuwatin, ku taimaka mani da lebarori tukuna. Inda za ku kawo ma'aikata, to ni ko zai yi tsaye tsayin daka in gana taimaka. A ja'al bainakum wa bainahum radma, har in zo in yi katanga mai tsananin ƙarfi da za ta sha makance ku da Yajuju da Ma'ajuj. Suka ce sun yarda. Ba amma an san jinga a ce mu ma mu zo mu sa ƙarfi mu, ai ba wahala.
Kenan kun gani aikin gayya yana ɗaya daga cikin abin da Qur'ani ya yarda. Sarki ya kira talakawa a zo a yi aikin gayya, wuri kaza suna ɓanna, wuri kaza suna ɓanna. Ina iya tuna wata rana a Sokoto, an yi kwana 20 da wani abu ana salatul istisqa, ana neman Allah ya kawo ruwan sama, shuka ta bushe. Aka yi ta wahala, sai an yi hadari sai hadari ya watse, sai an girka hadari hadari ya watse. Sarkin musulmi Abubakar na uku na cikin masu zuwa sallar nan. To sai Allah da ya kawo ƙarshen wahala, sai aka gano sanadin guda da ya hana ruwan sama. Ashe wata tsohuwa ce mahaukaciya, ita ke da ɗaki bakin godode kafin ka kai Rima Rediyo. Ita ce in ta ga hadari, in an yi ruwan sama duk ɗakin ta zai jike, za ta kwana cikin ruwa. Da ta ga hadari sai ta yi ta Allah ka kai ruwa in wahala, Allah ka cece ni, Allah ruwan gai za ka yi, in yi kaza, in yi kaza, Allah to hannun asiri, Allah su tura na Allah. Da sarkin musulmi da gwamna da jama'a a je a yi sallar roƙon ruwa, Allah ya ƙi yin ruwa. Addu'an tsohuwan nan goya Allah kuma mahaukaciya. Sai wani mutum ya kai labari fadar sarki cewa ga halin da wata tsohuwa take ciki, mahaukaciya. Ina take? Aka ce wuri kaza. Nan da nan sarki musulmi Abubakar na uku sai ya aika, ya ce a je da gaugawa da sauri a je a gyara ɗakin. Wani mutum guda ya ce shi ya iya. Ya zo nan take aka gyara ɗaki, aka yi komai da komai lafiya lau. A cikin daren nan ba a kwana ba sai da ruwan sama, gobe aka tashi da abinci mai kyau. Zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun fita Litinin suna salatul istisqa, Allah ya ƙi ruwa. Suka je Talata, suka je Laraba. Ranar Annabi Musa ya daga hannu, an matsu an wahala, ga annabin Allah guda biyu cikin su ana addu'a, amma Allah ya ƙi ruwa. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, addu'an ka kace mun kayi alƙawari in mun za ka karɓa, ya Ubangiji ka tausaya mana da jama'a. Allah ya ce, ya Musa, ba na yi muku ruwan sama, akwai annamimi cikin ku sai ya fita. Ba zan kawo rahama ta ba annamimi ya samu. Akwai annamimi cikin ku sai in ya fita. Annabi Musa ya juyo yana wa'azi da fushi, jama'a, Allah ya ce ba yi mana ruwa, muna da annamimi mai haɗa jama'a rikici, mai sa gaba, mai kulle-kulle, munafukin Allah, sai in ya fita za a yi mana ruwa. Jama'a, annamimi ka fita. Kowa ya soke kai. Annabi Musa na annamimi fita. Kowa ya soke kai, annamimi fita. Sai annamimi ya ce, ya Allah ka tuha mini asiri, na tuba. Allah na tuba, ba zan koma ba. Ashe annamimanci har yana hana ruwan sama. Allah na tuba, ba zan sake ba. Sai ga ruwan sama suna ta zuba ta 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 ta. To ka san jama'a za su zargi Annabi Musa da ƙarya ko? Sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ka ce ba ka yi mana ruwan sama sai annabi mai ɗaya da a cikinmu ya fita, kuma ba mu ga kowa ya tashi ba, ga munan tindin kuma ga ruwan sama a yi. Allah ya ce ma Annabi Musa tuba yi ko ya tuba na ya mai sai ne. Saboda haka yau inda ba in Allah na ji halin mu ya ce annabi ne ɗaya, na lillahi, ko annabi ne 300,000 za samu Najeriya. Ashe kun gani zama cikin mutane a ƙyale su suna ta'addanci yana hana rahama Allah. In ma mun dami Allah da kuka da roƙo, sai ya kawo ruwan, sai ruwan ya rusa mana gidaje. Abincin sai an yi an yi ta Allah ya ƙyale shi sai ya bushe. Ka ji manomi ya dawo gida yana ta zargi kanshi, har ka ga ina abu yake, na yi shuka na ɓadda kuɗi kaza, amma ɗan harawa guda bakwai kawai na kullu. To kai ko bid'a nawa kai, annamimanci nawa kai, sharri nawa kai, sallah nawa kai wulaƙanta, ko zakka din halal tsakani da Allah kuke bayarwa? Ka je ka tambaya duk.
Najeriya gwamna nawa ka ɗebe zakka, ko na soja ko na farar hula, gwamna nawa ke ɗebe zakka su tsakani da Allah? Kuna so ku ce kuɗin su bai kai nisabi ba? Ciyaman nawa na local government ke ɗebe zakka? Ko kuna so ku ce kuɗaɗen su ba su kai nisabi ba? To DG DG fa, Major General nawa a gare ku Najeriya? Kuna so ku ce ba su da kuɗin da ake ɗebe zakka? To mutum nawa ne Najeriya ke ɗebe zakka? Mutum nawa ke da gidan mai musulmi a Najeriya? Mutum nawa ke ɗebe haƙƙin Allah? Mutum nawa ne 'yan kasuwa masu kuɗi? Mutum nawa ke ɗebe haƙƙin Allah? Miliyan 40, zakarsu miliyan 1. To wani abin da an gare ya kai biliyan 20, biliyan 20, miliyan dubu so 20. Akwai wani soja da ya rasu Najeriya shekaru masu ɗan tsawo a baya. Tun mutuwa sai har yanzu kullum rabon gado ake, an gaza raba gado, kuɗin yayi yawa. Amma baka taɓa ji ba har ya mutu, baka taɓa jin an ce ya ɗebe zakka ba. Yana lahira Allah ne mai tambayoyi. Kai wani ma in ya je ko tambaya ba a yi, buɗe gate ɗin wuta ne ake yawana. Ga marayu na ta kuka, ga mahaukata cikin tsirara su yi da yunwa, suna shan kwata. Duka wallahi masu mulki nan su ne Allah zai tambaya. In siyasa ta zo, ku yi ta rikici, ku yi ta husuma, sai ka ce abin bulus. Wallahi dukiyar gwamnati ba bulus ba ne. Me kuke tsammani? Duk ciyaman ɗin da ya riƙe, da ciyaman na siyasa, da ciyaman na administrator wanda ya riƙe Kafin Hausa da duk Najeriya, wallahi lahira sai ya sha tambaya. Shigo cikin garin Kafin Hausa ka gani local government ɗin ga tun 1976 an ka kafa local government ɗin nan. Ina ciyamomin mu musulmi, ina administrators musulmi da sun karki local government ɗin Kafin Hausa? Me yasa kuka bar goda buna a cikin wannan wahala? Me yasa babu drainage a Kafin Hausa? Me yasa babu kwalta? Me yasa babu project? Me yasa ba komai? What are you doing? Where do you hide government money in Kafin Hausa local government? Sarki, kana cikin waɗanda Allah zai tambaya. Don haka ka yi musu magana, in ba su yi ba ka ɗauke aikinka. Wanda bai yi aiki bai shiga siyasa, kar ka mara mai, in ko miliyan nawa ya baka, kar ka mara mishi. Saboda haka dole ne a tashi tsaye a Kafin Hausa, a tsaye ga mutumin kirki wanda zai tsaya ya tafi irin condition ɗin da muka gani a cikin garin nan. Nan da nan in kana tafiya sai kaga wahala. Local government nawa an ka kafa kafin a kafa, bayan an kafa Kafin Hausa shekara 10, ku je ku gaida garuruwan su suka ci gaba. Wallahi ina nasiha gare ku, ina kuma nasiha ga gwamnan Jigawa State, ya ji tsoron Allah. Akwai tambayoyi a ranar tashin alkiyama da Allah zai muku duk gaba ɗaya. Wani mutum na iya tunani sai kila ga mota na ya bugi dutse jiya, to da shi ciki ai. To ga Zulkarnaini yanzu shi zai yi foundation kuma da hannunsa. Sarkin musulmi fa na duniya gaba ɗaya, kuma ga aikin da zai yi, saboda ya iske talakawa ne a cikin wahala. Saboda haka sai ya fara kafa gina foundation. Foundation ɗin gada za a gina don a kare hanyar ga ta Yajuju da Majuju. Da aka fara gina foundation sai da an ka kai tsawon ƙasa ta bakwai gaba ɗaya. Daga ƙasa ta bakwai sai jahannama. To daga can an ka fara yin foundation, ga yanan zuwa har sai da ya kai iyakar tsawon dutsen ga. Saboda duniya akwai duwatsu guda tara, daga ƙasa ɗin nan suke sama, tsawon su ya kai ƙasa ta bakwai. Guda tara ne duk a duniya. Ya Zulkarnaini daga nan?
آتوني زبر الحديد.
Ya ce musu atuni zubar alhadid, ku kawo mini dunkule na bakin ƙarfe, kirara na bakin ƙarfe, ku kawo min, saboda ina so in haɗa kamar da mai wanda ke yi. Ya gama kuma da sinadari, yana kulle ƙarfe yana azawa. In ya zuba ya zuba, sai ya ce a kwaso, sai a zuba, sai a narkar da abin. Shi ya kai ce me?
حتى إذا ساوى بين الصدفين
Suke hatta idza sawa baina sadafaini, da aka faro daga ƙasa har sai da aka daidaita tsakanin sadafai na manyan duwatsun nan guda biyu. Ƙarufan da an kalli kamar irin na sinadari, irin na walda, qalan fa sai ce to ku yi ta busa, ku yi ta zuga, saboda suna ja yana narkewa, yana haɗawa, suna narkewa da shi har ya kai can. Hatta idza ja'alahu
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قدرا.
Rayuwa samfurin abin kamar samfurin narrow bridge ne, kamar ana wata karamar gada ne, irin gada ɗin nan ta sojoji. A zauna daga can ake kukullawa, a kukulla, in aka yi sai a tallafo ta, sai a tura, sai a gama ta da babban sinadari na wuta, shikenan sai a kunna, sai a dinga zuga ana murɗawa, sai ka ga abin yana ƙarfi kamar ana walda har a kai iyakar tsawon ƙarshen abin da ake. Sai kuma ya ce
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Ga wannan ya ce wallahi, in ji Zulkarnain ya ce abin da kuka ga na yi yanzu ba Yajuju da Majuju ba, duk abin da zai zo ba za samu iko an yi zaharu ko su yi climbing, su hau sama su jiro gare ku, ba za su iya ba, wurin yayi tsawo, ba za su iya hawa ba. Yana ba za su iya hawa dutsen gaba, ba za su iya hawan ƙarfin nan ba, saboda yayi tsawon dutse. Wa mastata'u lahu naqaba, kuma ba za su samu ikon hudewa ƙasa ba, balle a ce su yi rami ƙasa su kai iyakar gina sai su kurɗo. To gina ta kai ƙasa ta bakwai, ba za su iya ba. Yana karewa sai sun ka kama a kai wanga Allah na ma shi ba, sai ce a a a.
قال هذا رحمة من ربي.
To da yawa mutane in sun ka ga kai abu, abin da suke ɗauka kai ma su baka matsayin Allah. To ka fito ka yi magana ka ce kai ba Allah ba ne, kai bawan Allah ne. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ashe in mutane suna son su ɗauke ka Allah, su dinga sujada gare ka, suna ɗaukaka matsayar abin bauta, fito ka gaya musu kai bawan Allah ne, baya rage mai ikon ka da komai. Kala sai Zulkarnain ya ce musu wallahi ba Allah ba ne. Haza rahmatun min rabbi. Aikin nan da kuka gana yi rahama ce daga Ubangiji na. Ba iyawa ta ba ne kuma ba aiki na ba. Kuma don ku san ƙarfin Allah ya tuna wa ƙarfi.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Kana Don haka ya ce in alƙawalin Ubangiji na ya zo, alkiyama kenan, ja'alahu dakka, duk aikin da zai rusa shi gaba ɗaya. Maganar alkiyama ɗin nan kuma in ji Zulkarnain ne ke ce musu wa kana wa'adu rabbi haqqan, alƙawalin Allah na alƙawalin Ubangiji na cewa za a yi tashin duniya, alƙawalin nan gaskiya ne. Kaga abubuwa biyar la mahala sai an yi su. Dole sai ka mutu, sai ka ɗanɗani zafin mutuwa. Dole sai ka kwanta kabari ɗau'an wa karihan. Dole sai an yi alkiyama da kai. Dole sai ka hau sirati. Dole sai an auna ladanka da dama da hagu na skeli a gani ƙoƙarinka da rashin ƙoƙarinka. Sake baki kana nan wawa, baka zuwa wa'azi, baka tambaya, baka zuwa makaranta, kai gidan kaɗi, iyalin kaɗi, ba ku iya wankan tsarki ba, ba ku iya wankan janaba ba, ba ku san farilla ba, ba ku san sunna ba, ba ku san shika-shikan musulunci ba, ba ku san arkanin iman, ga kunan duniya kawai. Wallahi akwai jan aiki, akwai jan aiki. Wa kana wa'adu rabbi haqq. In lokacin yayi ana ramma.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض.
Wallahi idan lokacin yayi, inji Allah, wa tarakna ba'dahum, za mu bar sashen su ya muju fi ba'din, su dinga zuriya cikin sashi. Yajuju da Majuju in ayi busar ƙaho za su shigo cikin mutane in lokaci yayi. Wannan abun ya kare, za su shigo su fantsame tsakanin su da jama'a, a rasa zafi da kowa ya lalace. Wani zamani ne wanda yake yana zuwa, duk wanda rayuwa ce ta kai Yajuju da Majuju suka fito yana da rai, sai ka ga masu imani ma suke lalacewa. Ku dubi wanga lokaci da muke yanzu, dubi son zuciya, dubi ra'ayi. Yau mun kai ga lokacin da in mai gida ya rasu, Sai wani kafiri ya zo ya lashi takobi ya ce ya rantse da Allah gidan nan an sayar mai bisa ga ƙarya. Marayu su yi ta yawo neman wa zai kawo shaida an tai kotu, wa zai taimake su ya zo ya bayani wanda ya kai iyakar gonarsu, iyakar gidansu, wani ko a tare da babanmu yana da rai ya sai da wurin da ko bai sayar ba. Alhajin da ya kewayo ya samu ɗan kuɗi ya ba su. Sai ka ga marayu su yi ta wahala, ko an tai kotu ba sai alƙali ma ya kama musu wahala, a yi ta ɗaga rana, a yi ta ɗaga rana, har a danne musu haƙƙi, babu mai iya kwato masu. Yau in ka ga mutum na da gida, wai in zai yi gina sai ɗan ƙara gaba kaɗan, sai ɗan ɗebo. Ranar alkiyama hadisi ne, duk wanda ya ci iyakar gida ko iyakar gona, Allah zai yanke bakin iyakar ƙasa na har ƙasa ta bakwai ya tsora maka ka je kotun Allah ranar tashin alkiyama. Kai ga kanan kana cin iyakar gida, wani ma ya kwata gare can gona yana karkata ya je mana ya kas yana dan ɗebo in cikin wuta. Ko gina zai yi, makwabci ne talaka na, in yayi magana a sa alkali ya kama shi. Saboda ka sai ka aza bulo inda ka ga dama, ko ka je ka toshe magudanar ruwa, kai mai kuɗi ne, ruwa ga sunan zuwa, kai ba su iya taɓa jikinka, na siminti ne, sai su je ga gidan makwabta su buga ba, kafin wata 3 gida ne sai ya rushe. In yayi magana kuma ka ɗaure shi. In mutum bai da gata, ai Allah ne gatan bawa. Masu kuɗi ku sake jikinku, amma ku sani lallai akwai shari'a ranar alkiyama. Wa kana wa'adu rabbi haqqan. Daga wannan lokaci sai a yi me?
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Haka dai inji Allah ya ce wata rana kwatsam wani fi fi suri sai mu sa a yi busa a cikin ƙaho. Wani hadisi ya ce duk wanda rayuwa ce ta kai rana ta fito daga yamma shina da rayuwa ta to dan wuta na. Saboda ka Allah zai ta kashe masu imani, a yi ta barin ɗiyan banza su yi ta cika duniya. Ko horora ka gani da mutum kana tsammanin mai imani, tsohon shege kenan. Ba za a busa ƙaho ba sai ga ashirarun nas, kaskantattun mutane mara imani, mara kunya, mara tausayi, sai a yi busan ƙaho suna nan. Rana ta fito musu daga yamma. In rana ta fito daga yamma, Allah da kai ne ce wallahi babu sauran imani ga wanda zai imani lokacin ba a so. In sadaka za a yi sannan ba a son sadakanka, in ibada za ka yi ba a so, wa'azi ka a sai an rufe walima, an rufe wa'azin kasa, an dakata wa'azi duk gaba ɗaya. Balle ka gayyato mai wa'azi, kowa kallon rana yake yi, ina ma mutum ya ga lokacin rana mota bai tafiya, jirgi bai tafiya, mashin bai tafiya, komai ya tsaya tsaf. Mulki ya koma ma alwahidul qahhar. Wa nufikha fi suri, Allah ya ce sai mu yi busa a cikin ƙaho. Fa jama'a na sai mu tara mutane daga na farko zuwa na ƙarshe, jama'a tarawa wuri ɗaya, kowan ku a ɗauki littafi ne a duba. Yau mana da ukul unasin bi imani.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Fa man utiya kitabahu
أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
istamir. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihi. Alkiyama ce za mu kira kowaɗanne jama'a da shugabansu. In kai shedani na ta kadari ba ka raga ma kowa ga gari, ko daro ya shiga gaba ku bi baya. In kana kurin ƙarfi gare ka, kai ba ka da imani, babu ruwan harka Allah, Samudawa da Adawa ka bi layinsu. Kana da mulki irin mulkin da babu imani, babu amana, ba adalci, sai cin amana da zalunci da karya addinin Allah. Fir'auna ya shiga gaba sai ku bi layi. In taurin kai ne kai, in luwaɗi ne, alja'u ya shiga gaba ku bi layi. Alja'u shugaban yan luwaɗi na duk duniya.
Mabiɗi mata na Imru'ul Kaisu ko hitsari ya gani ya sunsuna yana iya gane in ta fara haila in ba ta fara ba. Yau mana da kulla unasin bi imami. Da imam yana yiwa mursal, yana yiwa shugabanka na abin da duka aikata. Wa jama'a na jama'a, za mu tara mutane tarawa in ji Allah. Sai kuma ya ce me?
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Allah ya ce ranna wa aradna jahannama, za mu jita jahannama yawma idin, a wannan lokaci ne kafiri na ga wa'anda aka kafiran Allah ardan bisawa irin wanda za su tsunduma ciki domin a wulaƙanta su. Wa ja'a rabbuka wal malaku.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
A yawma
وجيء يومئذ بجهنم.
Yawma idin yatazakkaru
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Alkiyama ba hakimi ba ko sarki ko gwamna, har da Allah da kai ne sai ya kai filin alkiyama don a yi komi shi gani da kansa. Waja a rabbuka, ubangijinka zai bayyana kotu hisabi, fasalul qada, alqiyama, yawm al-hasrat, yawm al-tagabun, yawm al-huzn. Ubangijinka da kai ne zai tafi kotu, balle wani shugaban kasa, balle gwamna, balle ciyama, balle menene, kowa ma sai ya je. Wal malaku saffan saffa, mala'iku suna throwing attention sahu sahu. Waji a yau ma idin bi jahannam, za a zo da jahannama a ranar kotun Allah. Yau ma idin ya tazakkaru insan, ranar kowa sai ya tuna, ya tuna wa'azi. Bahaushe ya ce tuna baya shine roƙo. Ranar kowa sai ya tuna duk wa'azin da ka taba ji duniya ka ji aiki da shi, wallahi sai ka tuna an yi maki. Da na wa'azin kasa, da na walima, da na rediyo, da na kafin, da na mi, sai ka duk sai ka tuna. Allah ya ce tun da baka gyara halinka ba, kana da lokaci a duniya baka yi ba haka mutu babu imani wa an
عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ire-iren su allazina kanat a'yunuhum fi ghita'in An dhikri, wa'anda idanunsu suke makauta, ɗaiɗaiɗin suke game da sha'anin wa'azi, game da ambaton Allah.
ذكري.
Ga ka kaman ba musulmi ba, duniya babu aikin da kaka wa Allah, ba liman kake ba, ba ladan kake ba, ba ka sharan masallaci, ba ka ba da ruwan masallaci, ba ka ba da kuɗi a sai shi hida masallaci, ba ka ɗan agaji, ba ka alarama, ba ka mai wa'azi, ba ka malami, kai ga kanan a wa'ise, ba ka san komai ba, baka san yadda an kai ba, da arwalla baka iya ba, in kai jima'i da matarka baka san wanda aka yi ba, in kai haila baka iya ba, ɗiyanka guda bakwai babu ɗiyan wankan janaba, dukkanin su ɗiyan abun ƙwarai haka. Ina kai ina samun sauƙi ranar alkiya, tun da iyakar ka noma ta ya ka waye dai, gona na bana akwai hatsi, gona na bana akwai gero, gona na bana ta kama da dawa, ai hanya wuri kaza ruwa sun zo, ai siyasar ka ba ta yi kyau ba, ai kai iyakar ka kenan, babu qala Allahu qala Rasulullah, sai labarin siyasa kawai. Babu sanda kaka ɗauka magana mutuwa, wani ma ka ɗauka magana mutuwa sai tawa da ka ba ta hira. Ya ba ta hira, bari in Azra'ilu ya taho ce ya tsaya. Mai girma hakimi, mai girma liman, jiya na yi wata magana, ina son maimaita muku ita. Ɗaurin aure da ake yi, wallahi ku sa bakin ku, mafi yawan auren ƙasar ga ba a kan shari'a yake ba. Ka zo neman aure, waliyin kai kawai ba san iri muna so iri, wani iri, irin giginya ko irin gwaiba? Wa kawo magana iri wurin da aure? To iri ka gani gare mu kowane to an baka, to na amsa. Ku tambayi liman ya aure yayi. Duk magana duk majahulul hali ce. Na ga iri gare ka ina so, iri ka gani ko na wata wani, to ai an baka, to na amsa. Akwai irin rago, akwai irin kuma da ya ce ya baka, kace ka amsa.
Siga ba ta haɗu ba.
Kenan mata ta zama rabi kawu ne adda rabi.
Rabi ta hita shi ɗan. Wallahi a gyara aure in ana gyarawa, shi yasa kuma ga ana ta injirewa. Mafi yawan auren nan ba bisa sunna an ka ɗaura shi ba. A duba haka littafai sun ka ce a yi wa da muka ɗaura aure yanzu, haka musulunci ya ce, haka malamai za ku ƙyale mu a yi tai, haka masu iko za ku bar mu a yi tai, sai an sai lahira a tone. To in an yi ruha-ruha lahira a duniya, lahira ana buɗa-buɗa, gara a buɗe ta tun yanzu. Wallahi mafi yawan auren da muka ya saba ma shari'a, sigan nan ba siga shari'a ta ba, ya saba ma ka'ida. Agogo da me yake? Saboda haka agogo ya ce kan kan. Allah ya sanya ma taro albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ban kai daɗe, mun gode da kai haƙuri ka tsaya ka saurare mu don ka ji abin da za mu gaya wa talakawanka. Saura da mu sai dai ku yi haƙuri, mu wa'azinmu zuma ce, ga zafi ga hali. Mulkin nan inda sheri ne da annaba ba su karɓe shi ba, amma dai in ba a yi adalci ba ne yake haɗari. Ya halatta ka shiga siyasa, ya halatta ka yi sana'ar noma, ya halatta ka yi mulki, ka yi sarauta, ka yi komai, amma ka yi su bisa ga ka'ida ta adalci da ka'ida irin yadda musulunci ya ce a yi. Wannan shine zai tuha mana asiri. Akwai mai masaukinmu wanda ya ɗauki nauyin sauke mu a gidan shi, Alhaji Ismaila, wanda muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wanda ya sauke baki masu addini, Allah ya sauke shi a cikin gidan aljanna. Kasuwancin shi, Ubangiji Allah ya bunƙasa shi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Yaron da ya sanadin muka zo nan garin, Ustaz Muhammad Sulaiman, Ustaz Muhammad Ibrahim ko Sulaiman, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsayyaba zuri'an shi, Allah ya ba su zaman lafiya. Akwai Alhaji Musa wanda ya ci gaba da mana jirga-jirga da motar shi, ya taina ya taina duk aikinsu ya mutu, sai su ga bakin nan ba su ji kunya ba. Ga kuma manaja wanda suka ɗauki nauyi da 'yan agajinmu daban-daban, da direban mu Muhammadu Bello wanda ya tuko mu, Ustaz Muhammad Nasiru Sale Gwandu, da irin su Abdullahi Haɗe da suka zo domin taya mu wannan abu har mu koma gidajenmu. Yan uwa musulmi, yan agaji, da mu da ku, Allah ya sa mu yi tarewa cikin rahama Ubangiji. Allah shi gafarta mana gabaki ɗaya. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Allah shi yarda da mu, ya sa mu cikin waɗanda za su gamu da rahama Ubangiji. Allah ka kare mu daga miyagun kaddarori. Allah shi biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Subhanallahi walhamdulillah, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.